Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya. Wanda yanzu haka sojojin ƙasar Najeriya suka samu wato gagarumin nasara akan wato 'yan wato masu fashi da wato sace wato ɗanyen man fetur a ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka ka san cewa ba tun yanzu wato gwamnatin Najeriya take wato faɗa da masu wato fasa bututun man fetur suna sata ba. Wanda babu shakka ka san cewa bayan wato da wannan wato haƙar man fetur wato ƙasar ta Najeriya ta dogara domin gabatar da wato ayyukan da ya gabata ga wato 'yan ƙasa. Inda za mu je ma jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali a cikin labaran namu. Wanda mai sauraro, sai ka biyo ma ƙarshe domin ka ji abin da muke tafa da shi.
Shugaban hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya nemi amsa tare da hukunci bayan dakarun Isra'ila sun kashe Falasɗinawa 15 ma'aikata da jami'an jinya a Gaza. Tom Fletcher ya ce an gano gawarwakin ne ranar Lahadi binne cikin wani kabari. Wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya na daga cikin gawarwakin. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce sama da mutane 1,000 sun mutu sakamakon hare-haren Isra'ila bayan komawar Isra'ila yaƙi a tsakiyar watan Maris.
In Gaza today, Red Crescent
Wakilin BBC ya ce yau a Gaza ƙungiyar agaji ta Red Cross tare da jami'an jinya sun bayyana alhininsu yayin da aka binne takwas daga cikin abokan aikinsu. Hamas ta bayyana kisan a matsayin laifin yaƙi. Ƙungiyar Red Cross ta ce akwai buƙatar kare jami'an aikin agaji ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa. 'Yan sanda suna yi wa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu tambayoyi bayan da aka kama wasu manyan muƙarrabansa biyu bisa zargin ƙulla haramtacciyar alaƙa da Qatar. Shi da kansa dai baya cikin waɗanda ake tuhuma. Jam'iyyar Likud ta Mr. Netanyahu ta soki kamen, tana mai cewa wani ɓangare ne na bita da ƙullun siyasa. Tun da farko Firaministan ya zaɓi wani tsohon kwamandan sojojin ruwa, Eli Sharvit, a matsayin sabon shugaban hukumar leƙen asirin cikin gida ta Isra'ila, Shin Bet. Kotun ƙolin ƙasar dai ta dakatar da korar tsohon shugaban hukumar yayin da take duba halaccin korar tasa. Shugabar masu tsatsauran ra'ayi Marine Le Pen, wadda ke gaba a zaɓen shugaban ƙasar Faransa da ke tafe a shekaru 2 masu zuwa, ba za ta tsaya takara ba bayan kotu ta same ta da laifin almubazzaranci. An yankewa Ms. Le Pen hukuncin zaman gidan yari na shekaru 4 wanda aka rage rabi sakamakon samunta da karkatar da kuɗaɗen Majalisar Turai don amfani a Faransa. Za ta yi rabin shekarun a ɗaurin talala. An haramta mata tsayawa takarar neman mukamin gwamnati har tsawon shekaru 5. To amma wato 'yan majalisa daga jam'iyyarta sun ce tana yanayin rikici, yayin da lauyan da ke kare ta ta ce za su ɗaukaka ƙara. Labaran duniya kuke saurare daga sashen Hausa na BBC. Shugaban jam'iyyar Ms. Le Pen, Jordan Bardella, ya wallafa saƙo a shafukan sada zumunta inda ya kiran a fita zanga-zangar lumana saboda hukuncin da aka yanke mata. Jam'iyya mai mulki na ci gaba da fuskantar suka ba wai kawai daga masu tsatsauran ra'ayi ba. Rahotanni sun bayyana yadda mataimakin firaministan Faransa ya ce ya damu ƙwarai da kalaman. 'Yan gurguzu a Faransa sun ce ya zama dole a mutunta hukuncin kotu. To amma 'yan siyasa masu tsatsauran ra'ayi a Turai sun yi Allah wadai da shi.
Eric Ciotti is no ally of Marine Le Pen, but the former leader of a
Wakilin BBC ya ce Eric Ciotti, wanda baya goyon bayan Marine Le Pen kuma tsohon shugaban jam'iyyar adawa, ya fusata da hukuncin wannan rana.
Wani shugaban addini a birnin Mandalay ya ce halin jin kai a birni na biyu mafi girma a Myanmar ya yi matuƙar taɓarɓarewa bayan girgizar ƙasar da aka yi a ranar Juma'a. Mutane sun kwashe kwanaki 4 suna kwana a tituna. Wani da aka zaro daga cikin baraguzai ya ce ya ɗauko hayar motar tonon ƙasa don ya gano gawarwakin abokan aikinsa. Shugabannin sojin Myanmar ba su ce komai ba game da bala'in da ya faru, to amma sun kai wa ƙungiyoyin 'yan tawaye hare-hare ta ƙasa a yankin da ya fi kantar girgizar ƙasar. Wata ƙungiya ta bayyana yadda jerin gwanon sojoji ya mata lugudan wuta a yankin Sagaing. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran a tsagaita wuta don a raba kayan agaji.
In Bangkok, 800 miles away from the epicenter, officials said that teams have been unable.
Wakiliyar BBC ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a Bangkok, mil 800 daga tsakiyar inda ibtila'in ya faru, jami'ai sun ce sun kasa gano alamun masu rai daga cikin waɗanda baraguzan suka binne. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Yan rahotannin. Wani shugaban addini a birnin Mandalay ya ce halin jin kai a birni mafi girma na biyu a ƙasar Myanmar ya yi matuƙar taɓarɓarewa bayan girgizar ƙasar da aka yi a ranar Juma'ar da ta gabata. Mutane sun kwashe kwanaki 4 suna kwana a kan tituna sakamakon mummunar ibtila'in da ya afkawa ƙasar. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Shugabannin gwamnatin mulkin sojin Myanmar sun ce ya zuwa yanzu dai fiye da mutane 2,000 ne aka san sun mutu, amma ana ganin adadin ya zarta haka. Yunkurin bayar da agaji ya samu cikas sakamakon lalacewar tituna da gadoji da layukan dogo, sannan akwai katsewar wutar lantarki da layukan sadarwa. Taimakon ƙasashen waje dai ya fara isa ƙasar, amma yunkurin gano mutanen da ke raye a ƙarƙashin baraguzan gine-gine ya fara ja da baya. Mai magana da yawun ƙungiyar agaji ta Red Cross, Maria Manrique, ta bayyana halin da ake ciki a yankin Yangon.
For the past 3 days, we've had very serious problems with electricity and water. Most
Ta ce cikin kwanaki 3 da suka gabata muna fama da matsalar rashin wutar lantarki da ruwan sha. Yawancin mutanen garin Yangon sun shafe kwanaki basu da wutar lantarki. Duk wani abin da ya shafi wutar lantarki da sadarwa da ababen more rayuwa da wuraren kiwon lafiya sun durƙushe, wasu ma sun lalace baki ɗaya.
Care facilities are completely overwhelmed, if not destroyed.
Shugabannin mulkin Myanmar dai sun yi gum da bakin su game da girman barnar da girgizan ƙasar ta yi. Yanzu haka sun kaddamar da hare-hare ta ƙasa kan ƙungiyoyin 'yan tawaye a yankin da bala'in ya fi shafa. Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi kira da a tsagaita wuta domin a samu damar raba kayan agaji ga waɗanda ibtila'in ya ritsa da su.
A gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To daga Myanmar za mu je Najeriya. Sojojin Najeriya sun kama wasu mutane 39 da ake zargin barayin man fetur ne tare da tarwatsa wuraren tace man ta haramtacciyar hanya 18 a ci gaba da yaƙi da satar ɗanyen mai a yankin Neja Delta. Mutanen da aka cafke sun daɗe suna cin karensu babu babbaka a yankin. Wani lamari da ake ganin shine babban dalilin da yasa ake samun raguwar man da Najeriya ke haƙowa a kowace rana. An gudanar da samaman ne da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro, inda aka gano tare da ƙwace sama da lita 60,000 na kayayyakin man fetur da dangoginsu. Ga rahoton Imam Saleh.
Sojojin sun ce sun kama wata babbar mota mai tanka biyu mai ɗauke da lita 18,000 na ɗanyen man fetur a hanyar Ochokocho da ke ƙaramar hukumar Ece. Kazalika sun kama wata da ke ɗauke da man dizal na sata, duk da cewa waɗanda ake zargi guda biyu bayan sun ga jami'an tsaro sun tsere. A gefen kogin Imo masu maman sojojin da sauran jami'an tsaro ya kai gaban kaɗowa tare da lalata wuraren da ake tace man ba bisa ƙa'ida ba, da duro-duro da tukwane da masu tace ɗanyen man taɓa rauniyar hanya ke amfani da su wajen gudanar da wannan harka tasu. A dajin Romokpe da ke karamar hukumar Ahoada ta Gabas da ke jihar Rivers ma, an tarwatsa wasu wuraren haƙar man ba bisa ƙa'ida ba a nan ma, tare da gano sama da lita 2,800 na man fetur ɗin da ba a kai ga tacewa ba. Wannan ɗanyen mai da ake haƙowa ko kuma sacewa da kaɗan da kaɗan dai na matuƙar illa ga yawan man da ake samarwa a Najeriya, wanda da shi ne ƙasar ta dogara wajen tafiyar da al'amuranta. Masana na cewa kusan kashi 90 cikin 100 na ɗanyen man da ake sacewa ana sayar da shi ne a kasuwannin duniya, inda matatan man fetur a yankin Balkans da Singapore ke kan gaba wajen sayansa. Najeriya dai ta kwashe shekaru da dama tana fafutukar ganin ta daƙile matsalar satar mai, wani abu da har yanzu ba a kai ga kawo ƙarshen shi ba.
Dalla malama ki sauri.
Wasu masana na ganin cewa cin hanci da rashawa Da rashin tsari da rashin ingantaccen tsaro a wuraren haƙar man na taimakawa wajen ci gaban wannan matsalar. A shekarar da ta wuce, Hukumar Kula da Albarkatun Man Fetur ta Najeriya ta yi kiyasin cewa ƙasar na yin asarar kusan ganga 200,000 ta ɗanyen mai a kowace rana, daidai da sama da dala biliyan 10 a duk shekara, sakamakon ayyukan satar mai a yankin na Niger Delta na arzikin man fetur. A shekarar 2022 ne dai gwamnatin Najeriya ta ƙulla yarjejeniyar miliyoyin daloli domin sanya ido a kan matatan man fetur ɗin na Najeriya da tsohon ɗan tawayen nan na yankin da ake kira Government Tompolo, kuma bayanai na cewa yanzu ana samun sauƙin satar man.
A gaishe da Imam Saleh. To, har ila yau muna Najeriya. Yayin da ake ci gaba da Allah wadai kan kisan da aka yi wa wasu mafarauta 'yan arewacin Najeriya a jihar Edo, Majalisar Dattawan Najeriya ta ci alwashin samar da doka kan ƙungiyoyin tsaro da na sintiri da kuma na wato na mafarauta a ƙasar don magance ɗaukar doka a hannu. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Barau Jibrin shi ne ya bayyana haka a lokacin da gwamnan jihar Edo ya ziyarce shi a Abuja don sanar da shi halin da ake ciki kan lamarin. Ya ce gwamnan ya tabbatar da kama mutane 14 kuma za a kawo su Abuja don fuskantar tuhuma a gaban kotu a makon nan. Ga dai abin da ya shaidawa Khalifa Dokaji.
Na farko dai, tunda abin ya faru muke ta buga da shi a waya akan yadda me ya faru kuma ya za a yi. Bayanai dai sun fito kan yadda abubuwan suka faru wanda kowa ya sani. Muka ce to, babban abu shine a wannan hali da ake ciki, abin da ya faru ya faru, amma ba a ji daɗin abin da ya faru kuma ba za a taɓa jin daɗin abin da ya faru ba. Babban abu shine a kama waɗanda suka aikata wannan laifi kuma a hukunta su a bisa tsarin doka ta ƙasa.
To masu sauraro, kawo har yanzu batun na Najeriya da kuma wato yankin wato Gaza na ci gaba da wato kamari. Musamman idan muka fara game da wato ƙasar ta Najeriya akan labaran da muka kawo ma akan batun wato fasa bututun mai man fetur da wato gwamnatin ƙasar ke ci gaba da kokawa akan abin da wasu ɓata gari ke aikatawa, da kuma batun wato kashe wato wasu mafarauta wanda aka yi wato 'yan asalin wato arewacin Najeriya. Wanda yanzu haka gwamnati na tabbatar da cewa tana shirin wato ka ɗaukan mataki, wanda kuma a wannan mako ne za a gurfanar da wato waɗanda aka kama da zargin wato sun aikata wannan ta'asa a ƙasar ta Najeriya. Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.